Maslaha ta kasu kashi biyu, akwai ta duniya.
Yawa, akwai maslaha kashi biyu.
Mm.
Akwai maslaha ta duniya, watakila yarinya tana son wani mutum saboda kuɗinsa, saboda gidansu family, a ce ɗan sarakuna ne, mai katon ofis ne da sauransu.
Mm. Mm.
Duk wannan maslaha ce ta duniya.
Mm.
Lama ne yarinya ta auri mai dukiya don ya taimaka mata, ya taimaka wa zuriyarta.
Mm.
Amma duk inda aka samu maslaha guda biyu sun ci karo da juna, maslahar addini da maslahar duniya, to maslahar addini ake gabatarwa a sama.
Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar.
Saboda haka ba muna kallon me yarinya samu ba, matuƙar baya sallah, to maslahar addini ita ce abin rinjaye a nan.
Mm. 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 Na'am.
Sannan Malam Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alfarqu bainana wa bainahum as-sala, bambancin mu tsakanin mu da su, su waye mu da kafirai, hadul fasil bainana wa bainahum, katanga boundary tsakanin mu da su shine sallah.
Mm. As-sala. Mm. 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 Mm.
Ashe wanda suke sallah ga inda suke kwanciya a can, wanda ba sa yi ga wurin su can.
Na'am.
Idan har dan adam baya yi, babu shakka malamai wasu da yawa suna ganin ma arne ne.
Subhanallah. Mm. Mm.
Su kaga ashe kenan masu ganin ma da sassaucin suna ganin a'a yana inkari ko yana munkari babba kenan, ba cewa yi sallar baya yi ba, amma dai bai inkarin ta ba, amma dai baya yi.
Mm. Bai yi mujahada ba, na'am. Mm. Mm.
So ni ina ba da shawara, zai yi kyau bayan Allah duk yanda yarinya take son wawa, ma'ana wanda baya da addini, to gaskiya ya dace a raba ta da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Dalili akan haka, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akan tafarki na musulunci.
Mm. Mm.
Shi musuluncin nan ba addini ba ne ba ƙauye, kuma kafin mu zo ana aure.
Mm. Mm.
Amma menene manzon Allah ya dora mana? Cewa ke in ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju.
Mm.
Duk wanda ya zo wurin ku ya neman yarku, tambayar farko ba a neman ofis ɗin shi, ba a maganar kuɗin shi, ba a maganar gidansu, ba a maganar kaza.
Mm. Mm.
Abinda ake kallo shine addininsa. Shi ko addinin nan fa ginshiƙin addinin akwai sallah a ciki.
Ƙwarai.
Ɗaya kenan. Na biyu sai ce wa khuluquhu, ɗabi'unsa da mutane. Ba ka taɓa zama mai ɗabi'ar ƙwarai idan ba ka sallah.
Mm.
Wannan shine abin da manzon Allah ya ce a yi.
Na'am.
Sannan idan baka yi ba, to wannan shawarar ka taka ce wannan yanzu. Amma abin da manzon ɗora ka akai shine wannan.
Allah saka da alheri.
Ɗaya, sahabbai da yawa da tabi'ai sun yi wannan.
Na'am. Mm.
Safiya baiwa ce a gidan Abubakar.
Na'am.
Saboda haka lokacin da Sirin, baban Muhammad bin Sirin, ya zo neman ta, abin da Abubakar ya ce je ka za mu bincika.
Mm. Mm.
Sai ya je gidan Anas dan Malik. Anas dan Malik shi ya riƙe Sirin a matsayin bawa.
Mm.
Saboda haka da ya riƙe shi a matsayin bawa, tambayar da ya mai ya addini shi yake, tambayar farko kenan, ya addini shi yake.
Mm. Mhm.
Anas sai ce mutumin nan bawan Allah ne, wajen addini ba matsala.
Allahu akbar.
To ya ɗabi'arsa kuma?
Mm.
Ya ce mutumin nan bai da matsala cikin al'amarin mu'amala.
Mm.
Wannan yasa aka aure mai yarinya ba wai dan yana kaza ba.
Mm. Na'am.
So zai yi kyau iyaye su yi taka tsantsan da abin da suke badawa.
Mm. Mm.
Kuma wannan shi ne abin da ke jawo da fitintunu da yawa.
Na'am malam.
Ko ana ganin cewa a'a nan gaba ta gyara shi, ƙarya ne. Yau domin za ta gyara shi ba manzon Allah bai ce ai kaza ba.
Akramakallah. Mm. Sannan ma da sai ta gyara shi tun ana layi tun ba ta aure shi.
Ka yawa yawa.
Na'am.
Sannan kuma har yau ai abin da ake cewa za a yi, kar su manta, almar'atu ala dini zawjiha.
Mm.
Duk lokacin da mace ta shiga da miji, to dole fa sai an tsaya a haka.
Mm. Mm.
Sannan kuma har muna magana akan aure
Na'am.
ko ma duk inda suke.
Mm.
Muhammad bin Sirin wani ɗalibin sa ya tambaye shi, shin waye kamata in aura ma ɗiyata?
Mm. Mm.
Sai ce mai zawuju hataki, ka aura mata mai tsoron Allah, ba kuɗi ya ambata ba.
Na'am. Mm.
Mai tsoron Allah shine mai sallah, mai kwaɗayin gobe kiyama, ai mai kaza.
Na'am. Na'am.
Yace zawuju hataki, ka aura mata mutumin ƙwarai mai tsoron Allah, wanda yake in ahabbaha, in ya so ta, akramaha, zai mata abin da ake nufi na karamci mai tarin yawa saboda yadda ma take a gidansu.
Na'am. Mm. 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 Allahu akbar.
Ko kuma idan baya santa, la ya zulmaha, ba zai zalunce ta ba. Ba na son ki, je gidanku sai an jima. Amma matuƙar mutumin da baya sallah, to la ta abu da mai makarihi da ɗai ba za ka taɓa tsammanin wai a'a zai zama mutumin ƙwarai ba.
Gaskiya ne.
Ai ba zai yi ba.
Na'am.
Don ba a sa mutumin da bai sallah mutumin ƙwarai, ba samu ba.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan shine shawara ta, ta yi haƙuri da tsaya ta yi kiyamun laili, ta roƙi ubangijinta ya ba ta wani wanda ba shi ba. Eh, Allah ya ga dama, wa rabbil izza, wato zai ba ta mijin da ba wannan ba, bal yakun ahsan minhu.
Ya ma fi shi alheri.
Wannan shine shawara ta.
Allah ya saka da alheri.
Don kullum in ka saba ma manzon Allah, ka saba ma addinin musulunci, babu shakka abin da ya biyo baya kai ka ja kanka. Eh.
Gaskiya ne na.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.